An sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 15. Duk kalma guda da take fitowa daga bakin Kolo daidai take da karuwar lugudan da zukatan su Yagana ke yi. Wannan fashi ake kira an yi gudun gara an tadda zago. To su kuwa ina za su fuskanta cikin wannan tumotsotsan da taron jama'ar? Ta ina za su fara dilmiyar da kansu cikin gari, alhalin ba su da tabbacin za su iya gane hanyar da za ta dawo da su nan mahaɗar tasu? Wanda a zahiri cikin zagayen awa ɗaya jal da Kolo ta yi da su a tsukin kasuwar. A halin yanzu ko tashar da mota ta sauke su ba za su iya komawa ba, saboda kansu ya riga ya juye. Ina ga batun kutsawa cikin gari, cikin unguwanni, ai wannan zancen ma bai taso ba. Kusan a tare su uku suka haɗa baki gurin fara magana, amma sai ya kakan da Falmata suka saurara domin ba ya gana damar faɗan abin da ke nata bakin, duba da cewa ta fi su kusanci da Kolo ɗin. Kolo, mun gode sosai da dukkanin ɗawainiyar da kika yi mana, amma a gaskiya daga ni har ya kaka babu wacce za ta iya tunkarar cikin garin da nufin neman aiki, ba domin kome ba kuwa don gudun bacewa mu rasa hanyar komawa a matsayinmu na baƙi. Jan numfashi ta lokaci ɗaya tana mai sake marere cewa, don Allah Kolo, ki da sa taimakon da kika yi niyyar yi mana, ki yadda mu bi ki zuwa unguwar da kike yin naki aikin. Idan ya so sai mu shiga gidajen cikin unguwarmu nemi aikin, ko Allah zai sa mu dace. Dan jim Kolo ta yi cikin nazari. A zahiri ba ta son siya kaka su bi ta su ga irin aikin da take yi, sanin cewa ta ɓoye musu gaskiyar aikin nata, amma ita sosai take tausaya musu, musamman ya gana wacce take da wani ɓoyayyen buri a kanta. To shikenan, ku biyo ni, amma da sharaɗi, kamar yadda kuka ce kun fito neman aiki ne, don haka ba ku da wani zaɓi akan irin aikin da za ku yi, domin unguwar da nake aiki na ta sha bamban da sauran unguwanni nan ne gaba ɗayan tsallaken titin nan. Ta ƙarashe zancenta tana musu nuni da wata hanya da ta gangara kwari ta miƙe sosai daga gabansu. Ke kuma, ta juya ga Falmata, mu je ki zauna akan dutsen can, ki buɗe hannunki ki fara bara, kar ki motsa ko nan da can, zuwa yamma za mu dawo mu same ki a nan. Cikin rashin kuzari ya kaka take taku domin raka Falmata wurin zamanta, inda gefen titi ne dab da bakin kwalta, kuma ta baya jikin bangon kasuwa ne da yake kewaye da shagungunan saide-saide. Gefe da gefe duk wasu saide-saide ne na kayayyaki iri daban-daban. Wasu sun yi kashi-kashi akan buhu da algarara, wasu a wulbaro, wasu akan tire, wasu kuwa 'yan teburi ne da su, yayin da gaba ɗaya kaɗan kuma wani babban gini ne mai kama da ma'aikata, wato banki. Daidai gefen wani ɗan tsoho mai sayar da kayan gwari suka cewa Falmatan ta zauna kan wani ɗan dutse. Cikin nutsuwar da take halittar ta ce ta laluba ta ɗosana duwawunta. Durƙusawa ya kakatai akan gwiwoyinta gami da kamo hannuwan Falmatan ta ce, Falmata, don Allah ki kula da kanki, kin ga inda muka ajiye ki ɗin nan, ki zauna kar ki motsa ko nan da can. Daga kanta ta dubi sama, ta ga akwai rangwamen hasken rana sakamakon manyan gizagizan da suke yawo suna kare ranar. Idan kin ji kishirwa, ga wannan. Ta kunce bakin zaninta ta ciro wata tsohon ₦10 wacce ita Falmatan bata san inda ta samu ba. Ki sayi ruwa da shi ki sha, idan kuma Allah ya sa kin samu sadaka, idan kin ji mai tallar abin sayarwa ki siya wani abu ki ci. Sake damƙe hannun Falmatan ta tana mai jinjina hannuwansu da suke haɗe da na juna. Falmata, kar ki je ko ina, ki jira ni don Allah, kuma ki kula mini da kanki. Ya kaka, ni fa sauri nake, don Allah ki taso mu tafi. Cewar Kolo cikin gundura da doguwar maganar da ya kakan take ta yi da kanwar tata, wanda ita da ya ganan ba jin abin da take faɗa suke ba sakamakon ƙasa da muryarta da ta yi, ga kuma hayaniyar motoci da ta muryoyin jama'a. Yunkurawa ta ta miƙe tare da cewa, ya haƙuri Kolo, mu tafi, Idanunta akan fuskar Falmatan, wanda a zuwa yanzu ta kasa fahimta wani yanayi zuciyar Falmatan ke ciki. Ta yi tako biyu ta ji hannun Falmatan ya sarƙe a cikin nata. "Ya kaka, don Allah kar ki daɗe, kuma ki lura da kyau da wurin da kuka ajiye ni. Kar ku manta wurin, sannan kuma ke ma ki kula da kanki. Allah ya ba ku sa'a, ki je ki dawo. Ina jiran ki a nan, ya kaka." Daga haka ta zame hannunta daga cikin hannun ya kakan, ta buɗe zazzakan muryarta tare da ware hannuwanta biyu ta fara rero kalmomin bara: "Alaro sadaka, alaro sadaka fi sabilillahi." Gurbin fararen idanunta cike tab da hawayen da suke sheƙi a cikin hasken ranar, zuciyarta kuwa ta jima tana kwararar da hawayen maraici da wata irin kewa maɗaukakiya. Juyawa ya kakan cikin sassarfa tana mai bin bayan su Kolo waɗanda har sun riga sun soma tafiya. Lokaci guda tana mai share ambaliyar hawayen da suke shatata akan farar fuskarta. Zuciyarta kuwa wani irin raɗaɗi da zogi suke mata, tana jin kamar ba za ta iya tafiya ta bar ƙanwarta a nan ba. Tana jin kamar idan ta barta wani abu zai taɓa ta. Tana jin kamar ta kasa bata kariyar da ta kamata. Sai dai sashe guda na zuciyarta yana mai ƙarfafa ta da cewa ta tafi, ai za ta dawo ta same ta. Kuma a yanzu wannan hanyar ce kaɗai mafitarsu domin tallafawa kansu. Da haka suka tsallaka babban titin da ya raba su da sashen kasuwar. Daidai za su gangara gangaren kwarin unguwar da za su nemi aikin, ta sake waiwayawa a karo na barkatai tana mai sake kallon bigirin da ta ajiye kanwar tata. Can ta hango wata mata ta miƙa mata wani abu da take kyautata zaton sadaka ce aka fara bata. Nan take fuskar ta ta yalwatu da kyakkyawan murmushi, har haƙoranta suna masu bayyana. Cikin ranta tana mai yin hamdala. Lokaci guda ta sanya kafafunta tare da tattare zaninta suna masu sauka cikin kwarin unguwar da ake kiranta da Bulaburin. Unguwar da ta yi ƙaurin suna a birnin na Maiduguri wurin tara lalatattun mutane, kama tun daga kan 'yan shaye-shaye, karuwai da 'yan daba. Fuskar ta ɗauke da murmushin da ya zarce zuwa dariyar da ta bayyana 'yan gajejjerin jerin haƙoranta. Take shafa tare da sunsuna tarin kuɗaɗen da ta samu ta hanyar barar da ta shafe awanni fiye da 3 tana zaune tana yi, wanda bata kai ga sanin yawan adadin kuɗaɗen ba. Sake rintse kuɗaɗen ta cikin tafukan hannayenta, lokaci guda kuma ta fara laluban ledar da ta saya awara ta ci ɗazu domin ta kulle kuɗaɗen nata a ciki, ganin cewa kuɗaɗen sun taru a hannunta. Zuciyarta kuwa kwal kuma cike da farin ciki. A rayuwarta yau ne karo na farko da ta riƙe kuɗaɗen da suka kai haka yawa nata na kanta. Nan take ta ji ta sake gamsuwa tare da samun ƙarfin gwiwar ci gaba da yin bara har sai yadda hali ya yi. Gefe guda kuma tana Allah Allah su ya kaka su dawo su ta nuna musu irin ɗimbin alherin da ta samu musu. Soke kuɗin ta a cikin zananta bayan ta kulle su a cikin ledar. Dan saurarawa ta yi tana mai jin yadda rugugin hadari yake ba da amo. Bisa ga dukkan alamu garin gangame yake da hadari, duba da yadda ta ji rangwamen zafin ranar da yake nuni da cewa hadari ya kare ya kare ranar. Jita hankalinta ya dan soma tashi, sanin cewa a sararin Allah take ba cikin rumfa ba, ita kuma ba ta shiri da dukan ruwan sama. Mummunan zazzaɓi da ciwon kai gami da tari yake sakar mata. Dan matsawa ta ta gurin da take jin muryar dattijan nan, wanda tun da ta zauna a gurin take jin tace jin sa yana hada-hadar saye da sayarwarsa. "Baba, dan Allah in ce ko hadari ne sosai haka a garin? Naji sai ci da garin yake yi." "Kwarai kuwa 'yata, hadari ne, gashi nan ya shata baƙiƙirin a sama. Ya kamata ma ki yi haramar komawa gida domin duk jama'a ma shirin tafiya suke, ga la'asar ta riga ta gabato." Tsugudi Falmata ta cikin fargaba tare da taraddadin rashin dawowar su ya kaka har yanzu. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji wata mummunar ƙara da tafi ƙarfi a kira da rugugen hadarin, domin gabaki ɗaya sai ta ɗimauce. Lokaci guda ta miƙe a zabure gami da tsayuwa akan kafafunta da take da take jin ƙasa na girgiza. Waige-waige ta fara yi lokacin da ta tsinkayo hayaniyar miliyoyin mutane Sun ƙaru da takun kafafunsu, da alama guje-guje aka fara. Cikin tashin hankali ta sake matsawa gurin dattijan nan da take jin muryarsa sama-sama da alamun tashin hankali, sai dai rashin jin isasshiyar Hausa da kuma yadda ta firgice ya sanya ta kasa tsintar ko da kalma guda daga cikin kalmomin da take ji a bakunan al'ummar wajen bare ta fahimta. "Baba, baba, don Allah muke faruwa ne? Karar menene kaka na ji?" "'Yata, bom ne ya tashi yanzu yanzu a post office. Maza maza ki kama hanyar gida, domin kuwa kasuwar ma yanzu za a rufe ta, sojoji za su zo. Ai yau gari sai yadda hali yayi. Bom a post office, matattaran mutane, kai Allah zai kawo mana a ƙarshen wannan masifa." Kalmar bom da ta sojoji ita kaɗai Falmata ta fahimta cikin dogon jawabin da dattijan nan yake mata. A take wasu hawayen da bata san lokacin da suka samar da kansu ba suka fara sintiri akan fuskarta. Daidai lokacin da ta ji an kai mata wata bangazar da ta yi sanadiyar zubewarta a ƙasa ba da bata raba ɗaya biyu. Katon da ya bangaje ta gudu yake yi domin ya samu isa ga mafakarsa kafin zuwan sojoji ko kuma tashin wani bom ɗin. Jita dattijan nan ya sanya hannu ya ɗago ta lokaci guda yana mai faɗa akan rashin imani na wasu mutanen ta yadda har wannan garjejen katon ya bangaje ya ƙanƙanuwar yarinya kuma mitsitsiya, amma bai ko juyo ba. "'Yata, ina abokan tafiyarki da suka aje ki anan suke? Ko kuma ina ne unguwarku? Ki yi maza fa ki samu ki bar wajajen kasuwar nan, don nan da mintoci kaɗan kowa zai watse." "Ya kaka, ya kaka," ita ce kawai kalmar da bakin Falmata ya furta ba tare da ta jira jin ƙarshen zancen dattijan nan ba. Lokaci guda kuma ta fara jefa kafafunta ba tare da ta san inda take sanya kai ba ko kuwa inda ta nufa. Ita dai burinta ta sadu da yayar tata. A cikin awanni 3 da suka shuɗe na baya, tunda suka gangara gangaren unguwar Yakaka da ya gani suka ware idanunsu sosai suna masu kallon tun daga kan tsarin gidajen unguwar har zuwa kan mutanen da suke cikin unguwar, da mafi akasarinsu kallo ɗaya za a yi masu a fahimci ƙarancin tarbiyya da take tare da su. Unguwa ce irin ta yaku bayi talaka, mafi yawan gine-ginen unguwar sun shiga ƙasa, kana iya ganin kan kwanukan ƙananun gidajen da suke manne da juna waɗanda kallo ɗaya za a yi musu a fahimci mutanen cikinsu na rayuwar rashin wadata ne. Akasarin matasan da suke yawo a unguwar irin 'yan shaye-shayen nan ne masu rabin kai a aske, ga kuma uwa uba rangwamen tsafta da ta bayyana a sarari a gare su. Duk tashin muryoyinsu irin na 'yan maye ne da take tafe da aman kalmar arziki ɗaya a shari'a 10. Yaransu ƙanana kuwa kaso 9 cikin 10 yawo suke kafafunsu babu takalma. Dauɗa ta samu muhallin zama da na dindindin a jikinsu da suturunsu. Ga 'yan mata birjik waɗanda mafi yawa hannayensu zuwa kawunansu ɗauke yake da robobi zuwa bokitai da fentukun ababen ci na sayarwa. Sun sha kwalliyar gajal da jar foda, labbansu na ƙyallin jan baki 24 hours. Duk da wannan ya fi girgiza zuciya kaka ba, asali ma ita bata hango wani abu ko nakasu a tare da mutanen unguwar ba idan aka ɗauke a shariyar da suke amfani da ita cikin maganganunsu, wanda hakan yake bakon abu a wurinta. Sai dai duk da haka ta ɗauki hakan a matsayin wayewa irin ta 'yan birni, duba da cewa ita a wurinta wayayyun mutane ne. Abin da ya fi takura ya kaka da firgita ta shine yawan karnukan tare da ƙwayoyin da take ganin giftawarsu a cikin unguwar, tamkar dai yadda akuyoyi da tumakai suke yawo a garinsu, wanda hakan babban barazana ne a gare ta ta kasantuwarta ma'abuciyar tsoron karnai. Ya kaka tana ƙin kare yanda take ƙin mutuwarta, ko ma fiye da haka, don tabbas da ta san za ta haɗu da karnuka irin haka, da ko daga cikin sansaninsu ba za ta fito ba, bare har ta ɗauko ƙafa ta shigo wannan anguwar. Ga ɓangaren Yagana kuwa, yanayin tsarin unguwar ne sam bai mata ba. A zatonta za ta ga sun doshi unguwar hamshakan masu kuɗi ne inda za ta yi kallon birni, sai take ganin su a wata ƙazamar unguwar wadda ko a garinsu ba a sanya ta cikin unguwannin arziki ba. Duk sai ta ji tafiyar ta daina yi mata armashi.
Sun ɗan yi tafiya mai nisa kafin su jiyo kiɗan da suke ji sama-sama yana sake cika unguwanninsu, a yayin da suke dosar wani wajen matattarar jama'ar, shi yasa suka mai da hankalinsu suna bin mutanen da suka fara cin karo da su a farfajiyar wajen da kallo. Da farko rumfunan sayar da abincin ne birjik a wurin, wanda aka kafa manya-manyan murhu, aka ɗora manyan tukwanen lamba 30-40, an babbaka wuta a ƙarƙashinsu da ba sa raba ɗaya biyu girki ake. Daga gefe cikin wasu rumfunan kuma shimfiɗun tabarmi ne da suke cike da mutane a cakuɗe, maza da mata, ba a jin komai sai tashin muryoyinsu da dararrakinsu. Daga gabansu nan ne wata babbar ƙofa take, wadda kuma daga cikin a cikinsa wannan kiɗan kalangun ke tasowa. Ɗaya daga cikin rumfunan sayar da abincin nan suka ga Kolo ta nufo inda su ma ba su yi wata wata ba suka bi bayanta zungui-zungui. Daga cikin rumfar ta dakatar da su, yayin da ita kuma ta shiga ciki inda suka jiyo tashin muryoyin wasu mata. Kicibis Kolo ta yi da uwar ɗakinta, wacce kallo guda za a yi mata a gaji a ajiye ta a mizanin tattatun karuwan MCMC, duba da yanayin shigarta na wata matsatsiyar doguwar rigar wani yadi da ya cire kowanne ɓangare na jikinta kashi-kashi da sarari, uwa uba koɗaɗɗiyar fatar jikinta da duk man sauya kalar fata ya maida ta dabbare-dabbare, sannan zako-zakon faratan hannunta da suka sha fenti ruwan ɗorawa zuwa gashin dokin da ta yaba a kanta launin shanshan balan wanda bata samu ko da zarafin ɗaura masa ɗan kwali ba. Wata harara ta watsa wa Kolo da mutsi-mutsin idanunta da suka sha koren fenti daga sama. Ta tauna cingam ya ba da ƙara ƙararas bas-bas. Don ubanki Kolo, yau sai yanzu kika ga damar zuwa? Duba agogo, ƙarfe nawa yanzu ne? Ƙarfe 12 saura. To bari ki ji, wallahi a kuɗinki zan cire, don ni ba a mini iskancin banza. Idan kin gaji da aikin ne sai ki faɗa na maye gurbin ki da mai so. Ki yi haƙuri madam, wallahi na tsaya taya 'yan uwana neman wurin aiki ne. Kin gan su can ma tare muka zo domin ba su samu gurin yin aikin ba ma. Ta ƙarshe zancen tana mai nuno su ya gana, waɗanda duk abin da yake faruwa tsakanin Kolo da uwar ɗakinta suna ji sarai daga inda suke. Ɗan leƙawa madam ɗin ta yi wasu ya kaka wani kallon sama zuwa ƙasa. Ni dai na gaya miki zan cire kuɗin awa 2 da kika yi latin su, domin ni bana asara. Ki wuce ki kama aikin ki. Ku kuma, ta sake ɗaga murya yanda su ya kakan za su iya jiyo ta. Sai ku shiga daga ciki domin kun yi sa'a. Jiya jiya Salifara ta ba da cigiyar a ƙaro mata 'yan aiki biyu a madafarta, domin cikin tsofaffin da suke mata aikin ɗaya shekaran jiya ta mutu. Turusiya gana da ya kaka suka yi, duk da cewa sun fahimci abin da ta sanar da su, to amma ina ne cikin kuma wace ce Salifara? Ganin yadda suka yi wuki-wuki suna kallonta yasa ta fahimci ba su gane nufinta ba. Kas-kas ta sake yi da cingom ɗin, sannan ta yi wani turanci: "Idiot, bloody fool, marafuka, marafuka, waɗannan ajawus ɗin ko fahimta ta ma ba sa yi. Ke Kolo, ko kuma ma ke zauna ki aikin ki. Ɗan Liti, zo tafi da waɗannan garorin ciki wajen Salifara, ka ce ga 'yan aikin cikin madafa an samu. Kai ku bi shi da Allah, kun tsaya sai wani kikkifta idanu kuke yi kamar an shaƙi akuya a mayanka. Idiot, bloody fool." Sumsum su ya gana suka bi bayan mutumin da aka kira da Ɗan Liti, wanda tashin farko idan an hango shi yana tafe za a zaci wata zangareriyar budurwa ce, sakamakon shigar mata da yayi da yadda yake karairaya da lankwasa kamar tarwaɗa a cikin ruwa. Uwa uba kwalliyar da ya rangada wa fuskarsa, sai har da yari da ɗan kunne. Suna shiga cikin babban harabar, dodon kunnuwansu ya fara tsalle a sakamakon kiɗan gurmi da kalangu da suke tashi a babban harabar da tafi kama da wata harabar makaranta. Mata ne da maza waɗanda kallo ɗaya za a yi musu a san mutanen banza ne suke ta kai kawo. Wata 'yar hanya ɗan Liti ya bulla da isu, sai ga su sun bullo a gaban wani waje mai kama da shagon cin abinci. Ga irin fararen kujerun da teburan su nan birjik a wajen, ta tsakankanin kujerun da duk wasu kowa aka yi.
Duk babu kowa a kai. Suka wuce suka fito wani babban fili wanda suka taras da wasu manyan murhu da manyan yankakkun drum bisansu, wasu matan na ƙoƙarin haɗa wuta. Wani wari da tsami kamar na ruɓaɓɓen abinci sai ya fara dukan hancinsu kafin idanunsu ya yi tozali da wasu yamutsatsin mata ko maɗaɗɗu suna ta faman wanke jiƙaƙƙiyar ruɓaɓɓiyar dawa, suna da ruwan yana kwarara zuwa wata ƙatuwar magudanar ruwa. To masu sauraro, duka ina gabarin in ɗan jirkinta a nan wuraren kamin in ci gaba da kamin ku ji ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.